Jamhuriyar Nijar, inda ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi wani zama a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi gine-ginen manyan hanyoyi na ƙasa da ƙasa da ma batun shimfiɗa layin dogo a wani mataki na sauƙaƙa zirga-zirga tare da matso da manyan biranen ƙasashen uku kusa da juna ta hanyar waɗannan hanyoyin da za a gina. Sai dai kuma an jima ana ɗaukan irin waɗannan manyan alƙawuran ba tare da an cika su ba. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Tun da ranakun 16 zuwa 18 ga watan nan ne dai na Janairu, ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES suka yi wani zama domin duba yiwuwar wannan katafaren tsari na samar da hanyoyi na ƙasa da ƙasa na express da za su haɗa biranen Bamako, Wagadugu da kuma birnin Yamai. Sannan da tsarin samar da layin dogo da shi ma zai haɗa waɗannan birane uku na ƙasashen AES da birnin Kaya a Burkina Faso zuwa Lome, babban birnin ƙasar Togo. Tun dai masana ke kallon wannan tsari a matsayin wata dama da za a baiwa 'yan kasuwa da ma sauran al'umma ta yankin na AES. Farfesa Dikko Abdulrahman na da irin wannan tunani.
Kun san wannan gurin an jima ana tattaunawa akan shi, inda an kaga Tanja Mamadu ma a lokacin shi, Allah ya ji kanshi, ya ɗauki alwashin zai yi wani da abu da ake cewa Porsec. To wannan Porsec kin Allah bai sa an ka yi shi ba har Tanja ya rasu. To wannan hanyoyi yanzu an ka yi su, dama ce an ka ba 'yan kasuwa da kuma al'umma gaba ɗaya masu zirga-zirga, tunda babban matsala wanda gare mu yau cikin kasuwanci shine rashin hanyoyi. To wannan hanyoyi an ka yi su, an shafe ma al'umma hawayensu, inda an ka ga sai yawo wajen shekara yau 30 ko 40 da ta ɗauki wannan alwashi, har yanzu ta samu sakamako wanda za a cewa gashi gurin da ta ɗauka ta ci mishi.
Ganin cewa a baya dai an sha jin irin waɗannan batutuwa na samar da layin dogo daga Burkina Faso zuwa Nijar, ko babbar hanya ta Sahara da za ta taso daga Algeria zuwa cikin Nijar har ta wuce Najeriya, amma ba tare da an ga wani zahiri ba. To koya ake ganin shi wannan tsari na yanzu na ƙasashen AES zai gamsar da al'ummomin ƙasashen uku? Bana Ibrahim ɗan ƙungiyar farar hula ne da ke goyon bayan waɗannan ƙasashe uku.
Abin da ya sa wanga hanya da akwai bambanci tsakanin shi da tsohon proje da sai da yawo take, sai kawai yau ana iya ce ma an samu tallahi daga hannun Bankin Duniya, ta yarda ta sa tallahinta a samu wannan proje na farko wanda ya kumshi jirgin ƙasa a tabbatar da shi a cikin lokaci wanda bai ɗaukan tsawo sosai.
Daga nashi ɓangare, Abdul Nasar na ƙungiyar farar hula ta MPCR na ganin cewa akwai yiwuwar wannan katafaren tsari a samu aiwatar da shi, domin kuwa tun da kiɗi ya sake, ya kyauta ita ma rawa ta sake.
Mahuta gare mu shine gina hanyoyi da tsarin da zai ba da dama ƙasashenmu su bunƙasa, tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Waɗannan abubuwan tsare-tsaren kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su ba da dama. Lalle in aka bincika aka gani, kaga wajen fannin tsaro an ɗauki matakai, an yi tsari, an yi abubuwan dama ta yata ta yi. To muke zaton wanga fannin shi ma daga Ubangijinmu Allah za a hokewa a tsare, saboda mun ɗauki darasi.
Ba yau ne dai ake ruwa ƙasa na shanyewa ba, domin kuwa al'ummomin ƙasashe sun jima suna jiran irin waɗannan ayyuka, ko da na tsakanin ƙasa da ƙasa ne, amma sama da shekaru 60 da samun mulkin kai babu ingantattun hanyoyi da aka samu, musamman ma irin hanyoyin express ko kuma na layin dogo da za su sauƙaƙa zirga-zirga ta al'umma da ma harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashe, wanda a cewar Sherif Haidara, wani ɗan Nijar da ke zaune a Faransa, fatansu dai a wannan karo su ga zahiri.
Ginin hanyoyi abu ne mai kyau, zai rage ma ƙasashen namu wahala. Fatar da muka yi dai kai zan kama wadda muka zangani a zo a aje dan birji, mutane su zo su taru, kuma sai an yi shekaru ba a ga komi ba.
Bayan ma dai ga batun na hanyoyi, zaman taron ministocin na AES ya ba da damar tabbatar da tasawirar hanyoyin da suka shafi samar da bankin zuba jari ta ƙasashen na AES. Salisu Bukari, DW Hausa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdici 25 ga wata na bakwai Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 25 ga wata na 1 Janvier, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji wato tsare-tsare wanda AES, Niger, Burkina, Mali suke ƙoƙari yi.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tabbatar da wannan tsare-tsare, Allah ya shiga a cikin al'amuransu, Allah ya sauƙaƙe musu, kuma abu ne wanda yana yiwuwa da izinin Allah. Duk abin da Allah ya sama hannu, to za shi insha Allah. Da haka abin da muke da buƙata ga al'ummar Nijar, Burkina, Mali, mu ci gaba da yin addu'o'i ga waɗannan bayan Allah domin su cimma gurinsu na farantawa, na kyautatawa ga talakawa waɗanda suke jagoranta a yankuna daban-daban na AES, Burkina, Mali, Nijar. Da haka muna tawassali da sunayenka ya Allah masu kyawu guda 101 da siffofinka maɗaukaka, ya Allah don ƙudurarka, ya Allah don iradarka, ya Allah don tsarkin mulkinka, ya Allah don adalcinka. Allah kai ne ka halicci annabi Adam ba tare da uwa da uba ba. Ya Allah kai ne ka halicci Nana Hawwa'u tare da uba ba tare da uwa ba. Ya Allah kai ne ka halicci annabi Isa tare da uwa ba tare da uba ba. Ya Allah kai ne ka sauƙaƙe wuta ta zama mai sanyi ga annabi Ibrahima. Ya Allah kai ne ka sauƙaƙe ainihin wato ƙarhe ga annabi Dawud, duk lokacin da ya ga dama yana sa ya yawo hannunsa ya lankwasa ƙarhe. Ya Allah kai ne ka hore aljannu da iska da tsuntsaye ga annabi Suleimana. Ya Allah kai ne ka mayar da gani ga annabi Yaqubu. Ya Allah kai ne ka ainihin fitar da annabi Yusuf daga kurkuku. Ya Allah kai ne ka kai annabi Musa yana jariri a gidan Fir'auna, a lokacin da Fir'auna yake neman jarirai ruwa a jallo yana yankawa, kace gashi na ya yanka iya iya. Ya Allah kai ne ka ainihin wato warkar da ainihin wato annabi Ayyuba. Ya Allah kai ne wanda kake ɓuɓɓugowar ruwa ƙarƙashi yatsun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu wanda yake da wuya a wurinka Allah. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, matsayinmu bayunka, wa'annan AES Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin wa'annan al'amurra, Allah ka shiga a cikin wa'annan ayyuka, Allah ka sauƙaƙe musu wa'annan ayyuka, maƙiyansu Allah ka karya musu, maƙiyansu Allah ka karya musu, dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su shiga a cikin waɗannan al'amurra domin su ɓata waɗannan ayyuka na cikin gida da na waje, Allah ka karya su, Allah ka darkake su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka saukan musu bala'i. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Allah kai ne kace a roƙe ka kana karɓa, muna roƙonka matsayi mu bayunka masu yaƙinin cewa kana karɓa muna. Allah ka taimaki waɗannan jagorori na AES, Allah ka taimaki waɗannan jagorori na AES, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mai girma shugaban ƙasa Assimi Goita, mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traore, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka karya musu maƙiyansu, Allah ka karya musu maƙiyansu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara a cikin duk abin da sun ka shiga, Allah ka taimake su da taimakonka, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.